To jama'a, wannan shi ake kira da tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan daka. Jama'a, ƙasar Kuwait ta ce ƙasar Iran ta lalata mata cibiyoyin lantarki da kuma na ruwan sha. Jama'a, kun gane abin da yake faruwa kwana biyun nan da Amurka take ikirarin cewa za ta lalata wa Iran wutar lantarki, za ta lalata wa Iran ruwan shanta, za ta lalata wa Iran gadojin hanyoyin da ya haɗa gari da gari. Kuma kamar yadda muka gaya muku cewar jiya Amurka ta yi abin kunya, rundunar sojin Iran ta fi ƙarfin Amurka. Yaro da goruba sai lasa. Ma'ana ba za su iya da su ba, suka fada wai za su lalata gada, za su lalata ruwan sha, za su lalata lantarki saboda 'yan ƙasar su kuntata. Wato malam, Allah shi ke da zamani kuma Allah shi ne mai lokaci. Amurka ta ɗauka cewa za ta zo ta yi abin da ta ga dama ne a Gabas ta Tsakiya. To cikin ikon Allah, su wannan su Kuwait ɗin da take wannan kukan cewar Iran ta lalata mata wannan abin, mu ba a ƙasar Kuwait muke kallanta ba, a ƙasar Amurka muke kallanta, saboda ita ce take bada base. Daga Kuwait ake harbo makamai zuwa ƙasar Amurka, daga Jordan ake harbo makamai zuwa ƙasar Iran, daga duka ƙasashen nan da ake harbo makamai zuwa ƙasar Iran. To Iran ba a matsayin wannan ƙasashen take kallon su ba. Muna ƙara faɗa, Iran kuma tana ƙara jaddadawa cewa wannan ƙasar da duk ta bari aka kai mata hari ta ƙasar ta kowanne iri ne, to ta tsammaci martani. Ita kuma Iran in ta alkawari sai ta cika cikin ikon Allah. Ba irin Yahudawa ba ne da za a zo a kulla amana da su, a kulla yarjejeniyar zaman lafiya da su, a yi kaza, a yi kaza, amma in ka san shiru kake ji an shuka dusa. Da sun samu wata dama da suke ganin cewar suna da ita, za su iya kaddamar maka. Sai yasa muke kira da ƙasar Iran kada ta sake yadda ta shiga teburi, ta hau teburin sulhu da ƙasar Iran da ƙasar Amurka. Ta tsaya kawai a gwabza kawai, ko ita ko ita, ko ta kwashe. Sulhu ba yiwuwa zai ba, mun gaya muku, saboda su wayannan mutanen ba yadda za a yi ka kulla amana da Bayahude ko kafiri ya zo ya wannan ya cika wannan amana, saboda ba bai ma santa ba, bai san mai alkawari ba, bai san mai amana ba. Don haka zama teburin sulhu da Amurka da wayannan Yahudawan, billahi lazi ɓata lokaci ne kawai. Abin da suka sani kawai shi yaran da suke iya ganewa shine a ci uwarsu. Duk inda ka gaba Amurke ko bai hude, ka ci uwarsa ya tabbatar ka fi karfinsa, shine za ku zauna lafiya da shi. Tunda babu buƙatar masu yan ana wani dogon bayani. Kuna ganin Iran ɗin nan bata taɓa duk irin kallon da Amurka take mata. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump fa a satin da ya gabata ba ta ce Iran da tana da makamin nukiliya da tana ta harba. Mahaukacin banza. To ai Iran tana da makamin nukiliya. Kawai abin da baka gane ba shine ana jama rai ne, amma ba ka da yadda za ka yi ka hana Iran mallakan makamin nukiliya. In kuma mallakan makamin nukiliya laifi ne, to Amurka da Isra'ila da sauran ƙasashe su Ingila, su Faransa, kafatanin su don uwarsu su lalata nasu, su lalata nasu nukiliyar in haramun ne. Amma ba zai yi a ce ku kuna shan fura a gidanku, ku ce wa gidan wani ba zai sha fura kuma ba ku da kuɗin ku ba. Ai kuɗi, ai ku turu da kuɗin sa, ai alkaki na kasan kwano. Wajibi ne Iran ta mallaki makamin nukiliya, wajibi ne Iran ta tsaya ta sarrafa mahigin Hormuz dan mallakin ta ne. Ba yadda za a Amurka ke mata katsalan nan. Wannan shine, Allah ya sa mu dace.
Akwai wasu tambayoyi da al'umma suke min a DM da kuma tambayoyi da ake min. Ali, me yasa baka kawo mana irin illar da aka yi wa Jamhuriyar Musulunci kafin kawo nasararta? Kuma sannan ya kamata ka dinga kawowa, mutane za su ci gaba, za su fi dagewa da addu'a. To abin da yasa bana kawo muku ɓannar da aka yi wa Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran, saboda idan ka tsaya ka dubi ɓannar da ta yi da ita kuma ɓannar da aka yi mata, kamar mutum ne ya jefe ka da dutse, ya jefe ka da kara, ko kuma ya jefe ka da taɓan ƙasa, kai kuma ka ɗauki na dutse, ka ɗauki ƙaton dutse ka jefe shi. To ma'ana ta zan iya cewa kaman su ne suka yi wasu, kaman idan sun yi wa Jamhuriyar Musulunci kan kara, to ita kuma tana yi musu na itace. Ma'ana idan ka tsaya ka dubi ɓannar da suka yi wa Jamhuriyar Musulunci a hare-haren da suka yi haɗin gwiwa suka yi mata ga baki ɗaya ƙasashen nan, to idan kuma ita kuma ka ɗauko ɓannar da ta yi musu, to natan ma ba komai bane akan wanda ta yi musu. To shi yasa ban cika kawowa ba. Kuma mutanen mu sun fi wa nasara addu'a akan rashin nasara. Majoritin mutanen mu idan ka fito ka ce ga nasara, ga nasara, a ci gaba da addu'a, to kowa ko da akwai ne zaka je na cewa kai, Allah ya ɗaukaka musulunci, Allah ya ɗaukaka musulunci, Allah ya kaza. Mutane suna ƙara ƙarfi a wajen yin addu'a. To ni kuma ina amfani da wannan daman ne da ƙoƙarin kawo muku nasarorin Ba wai rashin nasarar ba. Amma tunda kun fara cewa a kawo muku rashin nasarar, zan kawo muku wannan hare-haren da jamhuriyar da ƙasar Amerika ta kai ne jiya a Jamhuriyar Musulunci a wasu yankuna a kudancin Iran kenan, musamman a Bandar Abbas da kuma wasu gurare da ta je ta lalata. Ta lalata gadodi wanda kusan sama da mutum uku an san jakata, sannan kuma ta kai hare-hare kan rada mai kula da shige da ficen jiragen ruwa na bakin ruwan Hormuz kenan, shi ma ta lalata shi, shi ma kusan mutum huɗu zuwa biyar sun mutu a wannan gurin. Wato jiya dai Jamhuriyar Musulunci ta dake su, ita ma sun dake ta, amma dukan da ta yi musu din ya lillinka wanda su suka yi mata a jiya kenan. Dan ita su yanzu idan za a ɗauko wayanda aka kashe da wanda suka mutu, ba za ma su iya fitowa duniya su ce ga iya adadin ba. Ita kuma Jamhuriyar Musulunci a jiya kaɗai ga baki ɗaya za a iya cewa wayanda suka yi shahada ba su wuce mutum 10 ba ga baki ɗayansu. Kuma guraren da suka kai hare-haren ba wasu gurare ba ne, duk da suna da mugun nufin su ga tarwatsa kamar yadda ita take yin nasara ɗin. To irin makaman Iran da abubuwan kariya yana karewa, kuma cikin ikon Allah suna kakkaɓa saura, kuma cikin ikon Allah suna buge wasu sauran. Kaɗan ne daga ciki, a cikin kashi 10 ne ko kashi 20 ake samu ɗaya ke irin wannan ɓanna-ɓannar. Amma tun da kuma buƙaci haka, zan ci gaba da kawo muku insha Allah, sannan a ci gaba da addu'a. Mun fi ganin nasarar ne akan addu'ar, akan rashin nasarar, shi yasa muka raja'a akan wajen kawo muku mi nasarar kenan. Shi yasa muke cewa Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a gama da su. Ana nasara.
Majalisar Wakilai na Amurka ta hana kuma da dakatar da duk wani baiwa Najeriya taimako a ɓangaren harkoki gaba ɗaya, ko lafiya ko maganan tsaro, duk wani al'amari na baiwa Najeriya taimako, Majalisar Wakilai na Amurka ta dakatar da gwamnatin Amurka gaba ɗaya da bayarwa. An yi haka ne sakamakon rahoto da ɗan majalisar wakilai na Amurka, wato Riley Moore, ya gabatar na kashe Kiristoci a Najeriya. Majalisar wakilan ta ce dakatar da ba da wannan taimakon ya zama dole saboda hana ko kuma dakatar da Kiristoci da Amurkan take zargin ana kashe su a Najeriya. Duk da gwamnatin Najeriya ta kai goro ta kai mari ta karyata wannan al'amarin da duk wani abu, amma sanda gwamnatin na Amurka ta ɗauki wannan matakin tana ganin shine mafi ala a gare ta. Masana harkoki na siyasa da harkoki na ƙasashen waje sun ce daman Najeriya ba ta buƙatar taimakon komai saboda ƙasar tana da arzikinta da za ta iya riƙe kanta. To amma saboda ganganci da shirme irin na shugabanni a ƙasashen Afirka ake samun irin wannan har a zo ana ma wulaƙanci. Kuma batun kisan Kiristoci a Najeriya, da Musulmai da Kiristoci da 'yan kudu da 'yan arewa da Hausawa da Fulani da Yarbawa da kowa ma ana kashewa, babu wanda ake kashewa. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu dan show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Abubuwan sai a hankali gaskiya. Batun kisa a Najeriya fa yayi muni. Ba wai batun Kiristoci ba, yayi muni, ana kashe kowa. Musulmai ma sun fi zama victim akan kisan nan na 'yan bindiga da 'yan Boko Haram da waye sama da Kiristoci. To amma yanda aka sa siyasa cikin al'amarin shi ya lalata komai. Da an bar batun inda yake, kashe mutane ake yi. Za.